Zan ɗauko sahun shirin wannan ranar ne da ka muku tattaunawa da Alhaji Ahmadu Tijjani Hamman Nasara, ɗan Maje Adamawa, ɗan takarar sanatan Adamawa ta Tsakiya jam'iyyar NNPP, wanda ya shigo cikin shirin namu domin yin martani da kanshi akan wasu kalamai da ya ce ya ji wani abokin takararsa ya yi a kanshi, wanda ya ce hakan ne ya sa shi ma dole ya martani dangane da irin waɗannan batutuwan da aka yi. Sannan kuma a cikin kalaman na Alhaji Ahmadu Tijjani Hamman Nasaran ya ɗan yi wasu shagube da ɗan wasu bayanai da za a iya cewa akwai ɗan zarge-zarge. Ga fa irin tattaunawar tamu da shi.
To alhamdulillahi, Mubarak Aliyu, kamar yadda ka sani, sunana Alhaji Ahmadu Hamman Ciroman Jimeta, dan Majin Adamawa, kuma in Allah ya raya 2023 zan takarar sanata a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP mai kayan marmari a Adamawa ta Tsakiya. Alhamdulillahi, yau na shigo wannan guri mai albarka da farin ciki da annashuwa ya sa na ya kai inda ta kai, na zama waliyi, na zama mujaddadi a siyasar Adamawa ta Tsakiya. Idan har za a je yaƙin neman zaɓe, a maimakon a nemi alfarma da mutanen da suke da daraja a wannan jam'iyya irin su Wazirin Adamawa da kuma gwamnati mai ci na Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri, suka hujjoji na cewa sun ma mutane hanya da ruwa, sai ga kakakin majalisa yana cewa akwai wani yaro da ya yi asibiti, ya yi police station, ya yi ruwa, ya kawo transformer, ya ba mutane sana'o'in yi, yana kiran kayan marmari. Abun ya mini daɗi ƙwarai da gaske. Wannan nuna mubaya'a ne da kuma nuna cancantan Alhaji Amadu Hamman dan Majin Adamawa a matsayin sanata na Adamawa Tsakiya. Duk da kaga ɗan takara a al'adance ya fara kiran ɗan takara ɗan uwansa, to alaman cewa lalle mun ci zaɓe ne in Allah ya yarda 2023. Yanzu sai mun shirin tuna ya za mu al'umma aikin Allah yadda.
To amma menene yasa ka zaɓi da kanka kai magana baya da kusan za a iya cewa akwai waɗanda suka yi martani daban-daban akan wannan batu?
To alhamdulillah, abin da yasa yanzu na yi martani da kaina shine da ban yadda da wannan bidiyo ba, kuma da aka kawo mini na tura shi, an je an tantance a tabbatar da su wane ne wayar suke cikin wannan suka yi, kuma an tantance an tabbatar da cewa lalle kakakin majalisar jihar Adamawa, dan takarar sanata a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, saboda razana da kuma ganin cewa bai da abun da zai gaya ma mutane, shine kawai ya dinka yaba ma Dan Maje, ya dinka tallansa, kuma yake ce a zaɓe shi Allah da 2023.
Ta yaya, me yasa ka ce haka bayan da kusan za a iya cewa al'umma sun ji wannan batutuwan, kusan za a iya cewa irin waɗannan kalamai ne na siyasa wanda ku 'yan siyasan kuka saba?
To ni ina ganin cewa ai zai amfani da ko da shi bai yi ba, a jam'iyyarsa akwai mutane masu tagomashi wanda zai iya amfani da su gurin neman alfarma. Amma tun da kaga ya ambaci irin wayannan kalamai na cewa wani yaro mai arziki, wani yaro a wata jam'iyya mai kayan marmari, wannan duka ina ga tallanmu yake ai. Idan yana da wani abun faɗa, ina ganin ba zai yi ba, ganin cewa za mu ci nasara shi yasa ya gabatar da bukatun mu a gaban al'ummarsa.
Baka gani yadda kai da kanka ka saba cewa kai ɗan kasuwa ne ba ɗan siyasa ba, wannan karon shine ka shiga siyasa, kusan shi ma shawari ne baka na cewa ka je ka fara da rarrafe kafin nan ka iso wannan mataki? Kusa za a iya cewa misalin da ya bayar na cewa baka taɓa riƙe kowane irin mukami ba, shi yasa ya ba da irin wannan misalin. Baka gani watakila ya kamata ka koma yadda ya baka shawaran ka je ka fara da rarrafe?
A filin kaddamar da yaƙin neman zaɓe, Mubarak, ɗan takara ya kira sunan wani ɗan takara, ai ina ganin gazawa ne na gasken gaske. Sannan in baka manta ba fa, ni 1999 ina da arziki na kuma ina da experience daidai gwargwado wadda zan ba ma mutane tarihin rayuwana da irin ƙasashen duniya da na zauna, kuma da irin kasuwanci da kamfanoni da nake da shi mallakan kaina daga 1999 zuwa yanzu, wadda shi bai samu daman wakilcin nan ba. Shi dai kawai ya kasance ne a matsayin ma'aikaci mai biyayya ga shugabanninsa, amma mu mu ne shugabannin kanmu tun muna ƙanana cikin ikon Allah.
To amma wasu za su yi su ce watakila ko Dan Maje yana cika yin fariya da arziki da Allah ya bashi. Kamar menene sirrin waɗannan maganganun da kake?
To alhamdulillahi, idan ka duba ka gani, yana ɗaya daga cikin abun da yasa suke jin tsoro na. Idan suka je ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe a ko'ina, sai sun gabatar da sunana. Baka ganin cewa wayannan abubuwa da Allah ya mini shine ke ba su tsoro? Idan har ɗan takara, kakakin majalisar jihar Adamawa, wanda yake tunan yayi majalisa sau biyu kuma kakaki ne a yanzu, kuma ɗan takarar sanata, ya je na kiran sunan Dan Maje, yana kiran kayan marmari, ai akwai abun tsoro a ciki. Ai wuta ne ya gani nake gani a fahimta na.
Shin kana da karɓuwan da kake tunani, ko yanda kake faɗa a yanzu haka, ko yanda magoya bayan ka suke shiga kafafen yaɗa labarai suke faɗa, karɓuwan naka a ganin ka ya kai haka?
Tsakaninka da Allah, Mubarak, da ka je ƙasan Gire, In za ka yi ma kanka adalci, da ana ce Adamawa Central, sunan wa aka kira? Za ka mutu ka tsaya gaban Allah.
To ai ni ɗan jarida ne, kar ka haɗa ni da al'umma, ni ba wani abun da na ji. Ni na je ne a matsayin ɗan jaridan ɗauki abun da ya kai ne.
Tsakaninka da Allah na tambaye ka.
To ai ba yanda zan in baka amsa, tunda a matsayina na ɗan jarida na je na ɗauki abun da ya kai ni ne.
Eh, amma baka ji da aka ce Adamawa Central sai Ɗan Maje ba? Tsakaninka da Allah na tambaya.
To ai ni ban kula sosai ba.
Aikin jarida yana da sharaɗi ai. To shikenan, tun da ka ƙi ka ba da shaidan nan, to alhamdulillahi mun samu labari da suka je ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe, hankalinsu ya tashi ƙwarai da gaske, inda suka tabbatar da cewa al'umman Girei mutane ne na gari, na ƙwarai, kuma masu amana, masu gaskiya. Sun gaya musu gaskiya ranar cewa mun riga da mun yi amana da Alhaji Ahmadu Hamman Ciroman Jimeta, ɗanmu ne kuma mutumin kirki. In Allah ya yarda duka ƙuri'an al'umman Girei za mu bashi, kuma shine namu in Allah ya yarda.
To yanzu wani sako kake da shi musamman ga magoya bayanka wadda kake tutiyan cewa za su zaɓe ka shekarar 2023?
To alhamdulillahi, magoya bayana ina ƙara jaddada musu cewa alhamdulillahi siyasan mu ya yi albarka, siyasan mu ya yi tasiri, siyasan mu ya kai duk inda ake buƙata. Idan har ɗan jam'iyyar adawa wadda yake takarar irin kujera na, duk garin da ya je sai ya kira sunana ya kuma ce a zaɓe ni, to wannan abun alfahari ne a gurinmu.
Amma in kace a zaɓe ka, tallata kanshi yake, kuma ba kai kaɗai ne yake ba da misali a kai ba, ba za a ce kai ɓangaranci ba?
Eh to, ni nawa na ji ai, ban ji na saura ba, amma abun ya mini daɗi ƙwarai da gaske. Alhamdulillahi, mun gode ma Allah a siyasar mu. Sannan akwai wani mutum kuma da na ji shi ma ya maganganu, ni dai ban san shi personal ba, kuma ban taɓa mu'amala da shi ba, kuma mu taɓa harkar siyasa da shi ba. Amma lokacin da nake neman gwamna, nake jam'iyyar APC, na ce a nemo mini mutum da zan tsaye da shi takarar sanata a Adamawa ta Tsakiya wadda daga ƙasan Hong ko Gombe. Sai aka kawo mini sunan shi, wanda aka kawo mini sunan shi ne sai na zurfafa bincike, sai na samu labarin mutanensa suna ƙorafi cewa shi mutum ne mai ƙabilanci da addini, kuma irin damammaki da ya samu na zama tsohon minista, likita. To al'ummar Hong mun san su mutane ne da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haɗa su da wadda ba musulmi da musulmi gida ɗaya. Yawanci za ka same su akwai auratayya, kuma sun ci gaba da zama tun da Allah Ubangiji ya assasa wannan gari. To amma mun samu labari sai da ya ƙoƙarin raba kan al'umman nan da kawo ɓangaranci da wasu abubuwa wadda suka mini ƙorafin cewa su a gaskiya akan na tsaye da shi sanata, kuma ma ya samu ibtila'i na rayuwa wadda suke ganin cewa a yanzu yana bin shi ɗan majalisa Huba Gaya, wadda shine yanzu kakakin majalisa, ya samu abin da zai rufa ma kansa asiri. To ni daga nan gaskiya ban sake jin wani labari game da shi ba, sanda ya hau drum yake cewa akwai wani yaro yana alfahari da irin arziki da Allah ya masa, kuma yake cewa mu ba mu da experience. Kar ka manta da ya zama minista na ƙasar nan a shekaransa bai kai nawa ba, Jibril Aminu ya bashi. Kuma shi ba zai kira ni yaro ba, saboda lokacin da yake university ya gama jami'a a 2002, wadda mu ma a lokacin mun shiga jami'a. To kuma lokacin shi yana ɗan bin manyan mutane ne ya samu abin da zai rufa masa asiri. Mu kuma a lokacin ma mun daɗe a kasuwar duniya.
Amma wani zai iya cewa waɗannan maganganu da kawo da ba da misalai, kada a kawo ƙage a ciki, watakila a zo a ce a bayyana hujjoji, watakila ba a iya an kawo su ba.
To wannan magana da nake faɗa, ai ba ɓoye nake faɗa ba, gidan rediyo nake faɗa, kuma shi ma zai saurare ni, kuma al'ummar jihar Adamawa su ma za su saurare ni, kuma za su yi mana hukunci da ni da shi, kuma za su tabbatar da cewa idan gaskiya muke faɗa, idan kuma saɓanin abin da ya faru. Ni ina gaya ma abin da na sani ne game da shi lokacin da aka kawo mini sunan shi akan na tsaye da shi sanata, kuma mutanen shi suka yi burus da wannan, suka nuna cewa su ba su yadda ba saboda ibtila'i da ya samu, irin yanayi da ya samu dama bai taimaki mutanen su ba, suna faɗa da shi, wadda a wannan lokaci ni iyakaci abin da na sani ne na maimaita. Kuma ban sake tunawa da shi ba sai da na ji ya hau drum an je yaƙin neman zaɓe, shi ma yana cewa a zaɓi Ɗan Maje, kuma yana maganan kayan marmari, wadda wannan duka alamu ne na tsorata, wadda duk ran da ka ga wani ɗan jam'iyya a yaƙin neman zaɓe yake amfani da irin kalamai yana kiran wata jam'iyya, to ina tabbatar maka cewa alamu ne na sadaukarwa, alamu ne na amincewa da nasarar Alhaji Ahmadu Hamman Ɗan Majen Adamawa a yaƙin neman zaɓen 2023. Wannan muna ganin sun gaza, kuma ni ina ba shi shawara da lalle ya nemi alfarman mutanensa da su yafe masa. Mu mutanen Adamawa Central ba mu yadda da siyasan ƙabilanci, ba mu yadda da siyasan addini ba, domin shi ne ya sa ma Professor Jibril Aminu ya ɗauke shi ya ba shi minista, wanda ni ma da nake neman gwamna aka gabatar min da sunan shi ko zan tsaye da shi sanata, amma mutanen garinsa ne suka ƙi. To don haka ina ganin Yana da kyau ya nemi yafiyansu kuma ya nemi gafaran al'ummar mutane Adamawa ta Tsakiya. To ban sani ba ko ya amfani da wannan dama ganin cewa shi ubangidansa kakakin majalisa da yake bi, ko don ya samu sallama mai kauri ne ya sa yi wannan maganganu.
Amma a matsayin da ya kai, zaka kira shi wanda ka ba da misali a kan shi a matsayin shi ubangidan shi?
To alamu ya tabbatar da haka, domin duk irin wannan shagube da ya yi, ganin shi ubangidan shi ne dan majalisa, bayan da za a kai minista da matsayin da Allah ya ma, idan ba ibtila na rayuwa ba, a ce kuma kana bin memban constituency.
To ai a matsayin shi na dan Adamawa ta Tsakiyar shi ma, kuma duk masu ruwa da tsaki na Adamawa ta Tsakiyar ne suka haɗu domin yaƙin neman zaɓe a Adamawa ta Tsakiya. Ba ka ganin za a iya cewa a matsayin shi na ɗan jam'iyya don ya hakan ba wani laifi ba?
To ai idan ka duba a cikin wanda suke gurin, akwai mutane masu kima, masu mutunci, wadda duk na gansu a cikin bidiyon, irin shi Awal Bamanga Tukur, irin shi Yaji Audu, da kuma da irin shi kwamishina da sakataren gwamnati, duka suna wannan gurin. Amma da yake su suna da abin da za su rufa ma kansu asiri, ai kaga ba su kira sunan wani ba. Amma shi ya ji tsoro ne da shi da ubangidansa, domin shi ina gaya maka yayi maganganun nan ne da muka yi bincike domin sallamansa ta yi kauri a wannan rana a daga gurin kakakin majalisa. Amma dai duka mu dai a matsayin mu na mutanen kirki, shugabannin al'umma, mun yafe masa kuma mun masa uzuri da irin yanayi da yake ciki. Amma dai akwai buƙatar ya nemi yafiya daga al'ummar Adamawa ta Tsakiya, ya nemi yafiya daga mutanen Hong, saboda su ba su da addini da kabilanci a duka wannan yankin. Su Allah ya haɗa su guri ɗaya, da Musulmi da Kirista duka gida ɗaya.
To fa bayan irin waɗannan kalamai na zarge-zarge, za mu iya cewa kofan shirin namu a buɗe yake domin yin martani, musamman ga ɓangarorin da Alhaji Ahmadu Tijjani Hamman Nasaran ya zazzarga. To fa idan suka shigo, za ku ji mu da su a cikin shirinmu na gaba.